Kamar yadda kuka sani, jihar Arewa ta tura wakilanta 23 zuwa Ingila domin taron da za a buɗe a birnin London ranar 23 ga watan Mayu na 1957 na gyaran tsarin mulkin Najeriya. Ko da yake dukkan wakilan nan sanannu ne, babu laifi mu tuna muku da labaransu. Da farko akwai Alhaji Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, CBE. Shi ne Firimiyan jihar Arewa ta Najeriya, shi ne kuma ministan mulkin NANA, kuma ministan ƙasa da Safiyo. Shi ne kuma babban shugaban Northern People Congress, wato NPC. An haife shi cikin 1909, ya yi karatu a Provincial School ta Sokoto, daga nan ya tafi kwalejin Katsina. Ya halarci wani kwas musamman da aka yi a Ingila na sha'anin local government. Ya yi aikin koyarwa a Middle ta Sokoto daga can cikin 1931 zuwa 1934. Sannan aka naɗa shi hakimin Raɓa daga 1934 zuwa 1938. An kuma naɗa shi Sardauna cikin 1938, sarautar da yake riƙe da ita har yanzu. Ya shiga majalisar wakilai daga 1952 zuwa 1956. An naɗa shi firimiya cikin 1954. An sake zaɓensa ya shiga majalisar wakilai cikin 1956. Ya kuma shiga hukumar kwal ta Najeriya da hukumar kyautata amfanin jihar Arewa da hukumar kyautata Arewa wajen sha'anin bada rance. Ya ziyarci Ingila, Masar, Tarabulus wato Libya, Saudi Arabia, ƙasar Makka, Syria, Sham, Lebanon, Iraki wato Bagadaza, Jamus, Italiya, Holland da Switzerland. An ba shi lambar CBE domin ƙara inganta sha'anin mulkin NANA da ya yi a jihar nan. Gwanin wasan fives ne, sa'an nan yana sha'awar wasan cricket, gwanin harbin bindiga ne. Akwai kuma Alhaji Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano mai daraja ta ɗaya, an haife shi cikin 1907, an naɗa shi sarki cikin 1954. Cikin 1926 aka naɗa shi Ciroma har ya zama yana riƙe da sha'anin ayyukan NA ta Kano. Ya zama ɗan majalisar wakilan Arewa cikin 1947. Da yana cikin haɗaɗɗiyar majalisa ta jiha. Cikin 1954 aka naɗa shi ministan jiha mai bada shawara. Aka sake naɗa shi minista cikin 1956. Sau uku yana zuwa aikin hajji. Ya ziyarci Saudi Arabia cikin 1955 da Gabas ta Tsakiya cikin 1956. An ba shi lambar CMG cikin 1955. Alhaji Usman Nagogo kuma, Sarkin Katsina mai daraja ta ɗaya, an haife shi cikin 1905. Cikin 1944 aka naɗa shi sarki. Ya yi karatu a Provincial School ta Katsina. Da yana cikin Majalisar Dokokin Najeriya. Da yana cikin Majalisar Najeriya har ya zama minista mai bada shawara. Cikin 1956 aka naɗa shi ministan jiha mai bada shawara. Da yana cikin haɗaɗɗiyar majalisar jiha. Daga can ne magajin garin Katsina mai kula da aikin 'yan doka. An ba shi lambar CMG cikin 1954, CBE cikin 1948, ya yi hajji cikin 1933. Ya ziyarci sojan Afirka ta Yamma a India da Bama cikin 1944. Ya ziyarci Ingila sau da yawa har ya sadu da marigayi Sarki George na shida, gwanin wasan polo ne. Sai kuma Shettima Kashim MBE, Wazirin Borno. An haife shi cikin 1910, ya yi karatu a Provincial School ta Borno, sa'an nan ya tafi kwalejin Katsina. Ya yi aikin koyarwa a Middle ta Borno daga 1929 zuwa 1933. Ya zama malami mai duba makarantun lardi na Borno daga 1933 zuwa 1938. Shehu ya naɗa shi Shettima cikin 1935. Ya zama siniyan masu duba makarantun lardin Borno daga 1938 zuwa 1947. An sanya shi mataimakin baturen makaranta wato educational assistant daga 1947 zuwa 1949.
Ya zama baturen makaranta cikin 1949. An zaɓe shi wakili cikin Majalisar Wakilan Arewa da Majalisar Najeriya cikin 1952. Ya zama ministan kyautata zaman jama'a na Najeriya daga 1952 zuwa 1953. Ya zama ministan ilimi na Najeriya daga 1953 zuwa 1955. Ya zama ministan jihar Arewa na gyaran zaman jama'a, gama kai da safiyo cikin 1955. Cikin 1956 aka naɗa shi Wazirin Borno. Littattafan da ya rubuta su ne Kanuri Reader, Kanuri Arithmetic Book, Elementary 1 zuwa 4 da Teacher's Guide for Kanuri Arithmetic. Ali Ochoja Obaji Atta na Igala, sarki mai daraja ta biyu, an haife shi cikin 1923. An naɗa shi Atta cikin 1956. Ya yi karatu a elementary ta Digina, sai middle ta Okene da ETTC ta Ibadan, sa'an nan makarantar koyon aikin akawu ta Zaria. Ya ƙara ilimi a In-Service Training Center a Kaduna. Mutum ne mai son yanƙai da sauran wasanni. Sannan Alhaji Isa Kaita, Madawakin Katsina, ministan jiha na albarkar ƙasa, shine ɗan NPC da ke wakiltar kudancin Katsina. An haife shi cikin 1912. Ya yi karatu a Provincial School ta Katsina. Ya yi college a Ingila ta Exeter har ya sami diploma ga aikin riƙon jama'a. Ya yi koyarwa a Middle ta Katsina daga 1932 zuwa 1941. Ya zama Broadcasting Officer a Ankara, babban birnin Ghana, daga 1941 zuwa 1944. Ya zama mataimakin sarkin Katsina a 1944 zuwa 1945. Babban malamin ofishin sarki 1945 zuwa da takwas. Ya zama sakataren raya ƙasar Katsina cikin 1950. Ya shiga Majalisar Wakilan Arewa cikin 1951 zuwa da 54. Ya zama ministan jiha na Fidiburji 1954 zuwa da 56. An naɗa shi ministan albarkar ƙasa cikin 1956. Ya je hajji cikin 1954. Ya je India da Bama cikin 1944. Ya je Pakistan cikin 1955. Ya zama shugaban wakilan alhazan Najeriya a Makka cikin 1956. Ya sami lambar Coronation cikin 1953. An naɗa shi Madawakin Katsina cikin 1956. Yana cikin kwamitin Red Cross, gwanin wasanni ne.